Idan haka ne ta kasance kamar yadda gwamnatin tarayya take faɗi, ashe halittar harsunan nan halitta ce wanda bai kamata ba, ko ana ja da hukuncin Allah. A san cewa harsuna na iyaye su ne ginshiki wanda zai dace da al'adu da tarihi na kowace kabila. To, akwai inda idan aka kashe harshe, ana iya shigo da kowane harshe da shi, kuma ana iya shigo da abun da ake gudu. Misali, Turawa lokacin da suka ce za su kai Turanci, sun haɗa da addinin Masihiya. Mutanen Arewa suka ce sun yi ca, suka ce ba ma so wannan abun naku, yaudara ce, ma'anar boko kenan, suka hana. Ashe za su bullo da wani hanya, suka kirkire wani harshe ƙarami, suka mayar da shi gagarumi domin a yaƙi harsunan nan wanda suke da tushen tarihi na daular Borno da daular Usmaniya. Asalinsu aka kirkiri Hausa karama ne, wato wayan ɓangaren Gobir, ainihin harshensu daban ne, amma aka mayar da shi gagarumi, ya kasance domin a yaƙi Larabci, harshe na Alkur'ani, domin ana gudun kar fasaha ta yi kyau, domin kar a karanta Ƙur'ani da harshensa na Larabci da hadisi. Asali wannan din dalilin da aka kirkiri Hausa aka mayar da shi gagarumi, domin ba kuma da shi idan aka hausantar da sauran harsunan nan gaba ɗaya, ƙananan harsunan nan idan suka mace gaba ɗaya, ana iya cewa ku ba ku da tarihi, domin ku bincika menene, ina ne harshe tarihin Hausa, ba ku da tarihi. Saboda haka da shi ake shigo ma kalmomi har maguzanci, misali kalman da ba asalinta ba Hausa ba, ba Fulanci ba, ba Kanuri ba, misali Ubangiji, da kiran Allah da Uba kai tsaye, bayan shi ya ba mu sunayen nasa wanda aka sani. Ubangiji, giji abubuwan bauta ne. Uba, Allah bai kira kansa uba ba. Duk inda aka ce uba, akwai uwa da ɗa, an samu Allah Uba, Allah ɗa, Allah kuma Ruhi ɗin nan wanda ake gudu. Shine tushen abin da aka kirkire shi da sauransu, domin